Bilzaun wata babbar dabba ce kamar da doki, ba doki, ana amfani da ita a lokaci. Wasu malamai suna cewa doki ne amma ba doki ba, ne bir kenan, ka ce dokin baƙaƙe kenan. Haka ne ko akwai dabbobi nasu da suka saba suna amfani da shi, to wannan larabawan ba ne ba, shi ne ake shi bilzaun. An ga hawa da bai hawa dokin ba. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Bai hau raƙumi, bai hau raƙumi ba, bai hau doki, bai hau jaki ba, bai hau duk wani abin hawa da ake hawa ba, dan ya je ya lafiya. Wannan yana nuna mana annabi yana zuwa gaida mara lafiya, duk matsayin darajarsa. Idan ba ka da lafiya zai je ya gaishe ka, sai mutum ya ji daɗi, kuma in ya je ya maka addu'a. قال حدثنا عبد الله بن الرحمن قال حدثنا أبو نعيم قال أنبأنا بن الهيثم قال يوسف بن عبد الله بن سلام قال رسول الله يوسف وأعدني في هجري على رأسي. Shi ma wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, wancan hadisin Bukhari ne da Muslim. Ya rawaito shi sunan shi na Jabir na Sunan. Kuma wannan Ibn Abil Haytham al-Attar shi ne yake cewa ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, okay, na Ibn Abdullah bin Salam, Yusuf dan Abdullah bin Salam ya ce manzon ya suna Yusuf. Abdullah bin Salam din shine babban malami a cikin Yahudawa, amma ya musulunta, babban malamin Yahudu ne, ya gane da shi Islam. To ɗansa aka haifi ɗan namiji, ya sa masa Yusuf. Lokacin da aka haifi ɗan aka kawo manzon Allah, a bisa al'adar da suke ana musu haihuwa sai su ki ɗan wajen Annabi dan su nemi shi. Da ya sa wa yaron suna ma bara ba su ce manzo Allah sa masa suna daga ya dace. Yaron Yusuf dan gidan Islam ya dace da sa wannan suna Yusuf. Ya ce wa aka fi hijiri, kuma da ni akan cinyarsa, shine hijiri, akan cinyarsa mai albarka, mai ɗaukaka. Wa masaha ala ra'asi, shi ya shafi kaina. Mutane malamai suna faɗa shi a cikin tausayi da ƙauna, in aka kawo maka yaro ka rinka shafa kansa, ko yaro ya zo wajen sa hannu ka shafa kansa, ina babanka, ya shafa kansa. Wannan wato yana nuna kana ƙaunar kuma da tausayinsa. Ba tana da bambanci ka riƙe hannunsa, shafa fi nuna tausayi da jin ƙai. To yana yawan inda an kawo masa yara sai ga yana shafa kansu, kuma sai mutum ya ji daɗi. In babban mutum ya kira ka ya shafa kanka sai ya ji daɗi, sai ya ji daɗi. Siyasa zamantakewa da ya kamata mu yi koyi da ita, shafa kan mutum, shafa kan yaro. Manzo Allah ɗabi'arsa ne yana yi, kuma yakan ƙulla alaƙa ta soyayya tsakanin shi yaron da kake shafa kansa da kai. To yakan yi wa jariri, yakan yi wa ƙananan yara haka da ake kawo su. Shi yasa tunawa a yana daga cikin ƙauna ga maraya, maraya annabi maraya kansa ko ashe wannan shafa kan yana da matsayi a addini na mulatafa. Akwai mula wato tawa da Yaro ƙarami yana cikin tawadun Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu shiga wa yujlisuhum fi hijri wa yajlisu wa ya'kulu wa yamshi ma'ahum ma'ahum wa yal'abu ma'ahum alayhi salatu wassalam. Yana cikin tausayawa Annabi yana wasa da yara. Zaka ga mutum mai koyon yara a wajen yana wasa da wasa ka sani. Ba Mahmud bin Rabi' Annabi sallallahu alaihi wasallam in sai ya ce ina yaro ƙarami ba mutu shekara 6 ko na makamancin wannan ba. Yace a waja Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ala wajhi. Na tuno ranar da Annabi ya shigo gidan ya zo mun wasa, ina ɗan yaro ƙarami ma girma yana sabi yake faɗa. Yace Annabi ya ce ruwa bakinsa wasallam, ruwa ya bakin shi, ruwa da yara su fesa wa junansu ruwan, sai ruwa yana sai fesa wa yaron ruwa, sai sake dawowa sai fesa masa. Yaro yana son wasa da ruwa. To Annabi ya yi wa wannan sahabin, ya ce na tuna Annabi ina yara ya zo gidan ya wannan. Kaga ashe latiful yula'i sigar, yana mulafa, yana tausayi, yana wasa da yara, kuma daga cikin rahamarsa alaihi salatu ba wai kuma sai jikokinsa. Ya zo a riwaya ga Umama ibn Zainab, Umama a wata riwaya ta ce Umayma da gidan Zainab. Annabi ya ɗauke yarinya ce, amma idan zai sallah sai goya ta, yana sallah fa. Ga Hassan da Husaini, manzo Allah alaihi salam sau da zo ana yin sallah yana ɗauke kai da su, idan zai ruku ajiye Hassan. Ana muka karanta in za ku iya tunawa a Sassan ya hau sai tare da su su bi saboda suna wasa. Yana mai ga Hassan a gefensa, Hassan ɗan Aliyu yana gefensa, yana cewa wannan ya kansa ne, amma yana wannan yaron nawa sai shugaba ne, kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki zai sulhunta tsakanin wasu ƙungiyoyi na musulmi guda biyu da su mun bari. Wani lokaci an zo yana cikin su sai hawa shi, mu yanzu ba sa ne dukan ko ka an na sallah. Kaga lamarin manzo Allah malam. Jama'a, ana karanta wannan ne ba wai don mu ji daɗin tarihi ba, ba wai don mu ji daɗin tarihi ba, ana wannan ne don mu yi ƙoƙarin aiki. Kada mutum ya zama ƙasi ƙasi domin ƙasa ba za ka taɓa ganin su da yaran shi ba. Ka gan shi da asibiti zai, in an ci sa'a ma yana iya kaiwa asibiti. Sai ya ci abinci ba sai zo gida ya su yana jin ya suke ba. An bar wa mata su ne za su yi tarbiyya, amma mu hikimar da za mu cikin mu'amala mu alƙalli mu tsinci wasu ɗabi'u nasu. Ya zo a riwaya har yanzu in ya zo ko wuce ya tarar da yara suna, sai ya tsaya a tsakiyar su, assalamu alaikum, ka tsaya ka auna yara. Mu yanzu tsakaninmu da kai da su sai dai rankwashi ko zagi ba da wani mutanen banza, yaran kaza kaza haka ake. Amma ya tsaya a tsakiyar su ya tsaya ce assalamu alaikum, har ma sai suka mai abun assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga da ya musu da me. Akwai abubuwa da yawa da za ka iya tsinta a rayuwar Annabi alaihi salam Shafa fuska, ya shafa na yu na ne da Allah ko mai kyau. Kuma wannan yana ka wajen ya sa masa suna, musamman wani mai falala, yana da tsawa kai da tsoron Allah, ko yana da matsayi a da kai da ɗana a yi masa addu'a kuma ka masa suna, ma'ana ka yadda sunan sa mai wanda yawanci nan ba a fiye yi ba haka, amma matuƙa. قال حدثنا أبو الطيالسي قال حدثنا ربيع بن قال حدثنا يزيد أنس الله عنه أن رسول الله عليه وسلم حج رحل رث وقطيفة كنا نرى ثمنها 4 دراهم، فلما استوت به راحلته قال: لبيك بحجة لا سمعة فيها ولا رياء. Kuma hadisin ya zo ne daga Anas Malik. Manzo Allah wata rana ya je aikin hajji. Aikin hajji. Da ya je aikin nan sai ya hau dabba, makaranta wannan hadisin a baya gabata. Ya hau dabba, shimfiɗa wacce take ras, shimfiɗar da take ka iya tsohuwar shimfiɗa. Na ce katifa, ya ɗan tsumman da ake ɗorawa akan shimfiɗar bayan doki, bayan ji, to ana shimfiɗa mai kai. To ana sai ce ya ga manzo shi katifa, shi ce katifa. Kun gane alaƙar ko? Katifa, qatifa, shi kuma ba shi ce katifa. Daga suna ka ce katifa. Akwai iya sata yare. To wannan kenan. Ana ake nufi shimfiɗa ake hawa kai ko a zauna ko a kwanta. To tsohuwa, wata tsohuwa ta tsufa, ana ganin kuɗinta ma duk bai wuce dirhami 4 ba, dirhami 4 aka ce naira 4 a wannan lokacin. Yayin da abar hawa ta ka da ya hau kan abar hawa ta daidaita da shi, sai ku je ga hajjati, ina neman amsa irin aikin hajjin da ya tafi ya ba aikin aji kuma kai wala ya wani ya gani ya yabe ka. Ya Allah, ka raba ni da aikin hajjin da zan yi dan wani ya ji wani ya yabe. Mu yanzu mutum tafi sai ya yi ta bugun waya ma wai dan a san cewa ai shi ma ba dama ne da kaɗan ne suke ɓoye ibadarsu. Allah wani sai dan dai dama ne, saboda an tafi an haɗu ko umra, wani kai ne, sai a ce yana ƙasa mana ya yi ya saba yana ba ne bai je ba. Ya haka ake yi alhazan birni. Shi yasa wani duk bai yiwa a ce an shekara bai je ba, an zo a tafiya umra azumin nan, to sai ya shi yasa wani ya abu lafiya ya ban ba, ban ganka a Dawo, ban ganka a Dawo Tauhid ba, ban ganka a kaza ba. Sai ban samu zuwa ce ka wani ya kai kenan. Ba mutane da su, amma su bayan Allah wallahi ba ka san ma ya tafi ba, sai dai ka ga ya je ya ina aka je an ce wallahi ban iya Kada mu yi sai an gama. Akwai waɗanda ba sha akwai ƙoƙari, idan sun je sai sun yi ƙoƙarin an san sun je an gano da wani. Billah Allah kama mu. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر بن ثابت عن أنس بن مالك أن رجلا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قرب منه عليه، قال فكان صلى الله عليه وسلم الدباء وكان يحب الدباء. قال ثابت: يقول ما صنع لي طعام أقدر على أن يصنع فيه إلا صنع. Wancan ba nuna cewa dan mutum zai umra aikin hajji bai zai faɗa, kar wani ya fahimta. In ma ka faɗa ne dan ne, amma wai ba wai ka faɗa dan a san ba laifi ba ne. Umra ya faɗa ko zai je aikin hajji ya faɗa, nan babu laifi. Haka kuma idan ka ɓoye ka faɗa ma ba kai laifi ba. Kana gudun ka ta tafi kuma sai ka faɗa, ka ce za ka tafi kawai, kuma za ka je ka ci tafiya insha Allah. Allah ya gane da mu. Ya ce nan kuma ya kawo mana hadisin Anas har ya ta riwaya. Me yasa? Saboda shine dan gidan Annabi ya ne khayyar ba irin telolin su ƙarya, mutum dole sai ya yi ƙarya. Wasu daga cikin sati duk ana idar da sallah a haramin Madina, ku zo gida kusa da na abinci shi da ‘ya'yansa 10 da ranar abinci ya na banza za ka samu wani harami na tsallaka ta, amma ba a cin abinci a gidan nan. Ake son mutumin nan da shi ko aure ko na da bai sai kan bai yi. Gaskiya mutumin nan Allah ya ce shi, Annabi ya ce wanda ya ciyar da wani abinci Allah zai ciyar da shi. Kuma duk satin Allah sai Allah kore masa abin da zai bayar. Farin cikin da ake ji, to wannan farin cikin ake so kai ka rinka sa mutane. Wataƙila za ka iya shirya wata sau ko sau biyu, ko haka ba ne ba yayi. To amma halin mu ba da kyau, sai gyara. Yanzu wani fiya wata ne zai siya, yana cikin ne sai kai ka ruwa, sai ga 20 ba na guda ɗaya ka ba 15 alaƙalli, ko ya ce jama'a ga ruwa da mai sha fiya wata, just fiya wata, ya ce jama'a ga ruwa da mai sha, wallahi ba zai siya ba. Wani ma ya koma ce ma wanda ya haƙura da shi, zaka ce tuwo kawai ya kawo masa. A cikin tuwon akwai kabewa, shine dubba, kabewa wa ala dubba shine kuma alƙa ake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'ar sa malam mutum ne mai son kabewa. Shi wannan telan ya saita ya san ana son kabewa, to sai ya masa abincin bai kai ya ba, amma ya zuba kabewa. To ya zo cin fa kana sallallahu alaihi wasallam ya akhudhu dubba wa kana yuhibbu dubba. Allah yana son kabewa, kawai ni ma sai ji ina son kabewa, saboda ya gama Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Sabit ke cewa samitu Anas ya kulu fa ma suni ali ta'amun. Anas shi daga nan ba a taɓa yi min wani abinci ba da yusna fihi dubba'un, ina da ikon samun kabewa a cikin, illa suni'a, fa sai an da yake so. Kaga ba na sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hali da ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. So kuma yana da bambanci da a ce Annabi ya ba da umarni a cikin hadisi, jama'a ku ci kabewa.
Sai aka ga ya ce a ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauka. Sai wani daga cikin sahabbai sai ce ya Rasulullah, a haramun hu? Ya manzala, haram ne? Sai ce a'a, walakin ni a'afuhu, sai dai ni ina kyamarsa. A'afuhu, ina me? Ina kyamarsa, bana so. Saboda me? Yace walaysa bi ardi qaumi, babu shi a Madina, baƙuwar dabba ce daga ƙauye ake kawo ta, bana sha'awar damo. To kar wani ya zo ya ce ni gaskiya tunda manzon Allah baya cin damo, ni ma na haƙura baran ci ba, kuma haramun ne wani ya ci. A'a, kun fahimci wannan? To Allah ya ganar da mu. So wannan yana nuna mana sahabbai suna ƙoƙarin su faranta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake so. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قال قيل لعائشة ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ أنت وانا عائشة من النبي يكي أجلنسا. قالت كان بشرا من البشر يفلي ثوبه ويجلب شاته ويحلب شاته ويخدم نفسه. Hadisin Bukhari ne ya rawaito shi a cikin Al'adabul Mufrad. An tambayi Nana Aisha a matsayinta na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me manzon Allah yake a gidansa? Sai ta ce kana basharan min albashar, ku sani cewa ya manzon Allah mutum ne daga cikin mutane. Kana basharan min albashari. Ina waɗanda suke cewa wai annabi ba mutum ba ne, wai annabi wai ba mutum ba ne, wai ai an wulaƙanta annabi an ce mutum ne. To in baka ce mutum ba menene? Aljani ne? In ba aljani ba ne to mala'ika ne? To me zaka ce? Akwai wata halitta ne da Allah ya yi ta wadda ta fi mutum daraja? So duk wanda yake ganin wai saboda yana ƙaunar manzon Allah ne yana cewa wai annabi ba mutum ba ne, to ya zagi annabi. Saboda abin da yasa babu wata halitta da Allah ya take da kima da daraja a wajensa irin ɗan adam. Haka Qur'ani ya faɗa, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. So manzo Allah mutum ne amma ya fi mutane daraja. A cikin mutanen ma shine lamba ɗaya a daraja gaba ɗaya. To shine zaman lafiyanka. A mutum ne mana, tunda an ce mana yana da ido yana gani, duk sifofinsa mun karanta. Yana da baki, yana da harshe, yana da haƙware, yana da yatsu, yana son abu mai daɗi, baya son abu marar daɗi, yana jin zafi, yana jin gumi, yana jin sanyi, yana lulluɓuwa, yana hawa abin hawa, yana yin aure, yana da iyali, yana haihuwa, yana rashin lafiya, yana tofar da yawu, yana tsuguno, yana bayan gida, yana mafarki, yana kaza, duk abin da mutane suke yana yi. Ba a gaya mana wata halitta ta daban a dirin halittarsa da aka ce wai shi ɓangarensa ba mutum, rabi mutum ne, rabi ba mutum ba, gaba ɗayansa mutum ne. Shi sa na sharshe inna ma huwa wato bashar, inna ma kana basharan min albashar, mutum ne. Haka kuma Qur'ani ma ya faɗa, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, gaya musu ni ɗin nan mutum ne irin ku, kuma ana yi min wahayi irin ku a halitta. Sai kuma ya da fifikon, ma'ana ni ana yi min wahayi amma ku ba a muku wahayi. So kan wani ya zo bid'arsa ta yi kwari ya ce ya fitar da annabi daga cikin layin mutane, ba daidai ba ne. Mu bari ku ji wani abu na tawadu'u. Ta ce yufli thawbahu, yana yin wata ɗabi'a da baya nuna bambanci ma da rayuwarsa da sauran mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yufli thawbahu, yana bin tufafinsa, yana cire ƙwarƙwata ko ya cire kuɗin cizo ko wani abu. In an ce alfaliyu ko alfaliyu alfuliyu, wato mutum ya bi rigarsa yana duddubawa inda wani abu ya cire ya jefar. An gane ko? Ya cire ko kuɗin cizo ko ƙwarƙwata ko wani ƙwaro da ya shiga, yana zama ya bi yanda ake ana cirewa a cikin tufafi. Saboda su a lokacin su ba su da na'urar da ake gasa kaya ya ƙone ƙwarin. Ko mu yanzu nan da ba dan dutsen guga da muke amfani da shi muna goge kayan mu ba, to da ka tarar da ƙwari a jikin kayan mu. Saboda an wanke su akwai sanyi, to wannan sanyin kuma zai sa me ƙwari su shiga. Lokacin suna yin datti, wannan dattin zai sa ƙwari su shiga, ko ƙwarƙwata ko kuɗin cizo ko na ba. Amma wannan gugan da ake to shine zai ƙone komai ya zama rigar ce kawai. To su ba su da wannan abin gugan. To yakan zauna yana ciccirewa, yana ciccirewa. Yufli yafli thawbahu.
Kalmar yafli yufattish kenan, yana bincika kayansa, yana duddubawa. Wa yatafaqqaduhu bi nafsihi wa yahlubu shatahu. Annabi yana tatsar akuyarsa, kamar ya tatsar akuyarsa, ma'ana dabbarsa, akuyar gidansa, ya je ya tsuguna ya sa kwano ko kofi ko ƙwarya da kansa da hannunsa mai albarka yana ta tatsar nono, ba wai ya zauna ya ce aje ai mai ba, da kansa yana yi. Biyadihi sharifa. Wa yakhdumu nafsahu, kuma annabi yana yi wa kansa da kansa hidima, ma'ana yayi wani wa kansa wani abu. Idan ya tashi buƙatar wani abu da kansa sai ga ya tashi yayi. Misali ya wanke kayan shi, ko ya ɗauki ruwa da kansa, ko ya goge wani abu, ko ya kaɗe wani abu, ko ya gyara shimfiɗarsa, duk annabi yana yi saboda tawazu. Wato babban mutum mai daraja irin wannan malam aka ce ma yana wannan abun, ai ya kamata a girmama shi, ko ba haka ba ne? Mu yanzu a gidajen mu fa cokali ba ma wankewa, cokali tsakani da Allah, cokali mutum ya tashi wanke da kansa ba ya balanta ya je wanke kwano. Ba ma share ɗakunan mu, shimfiɗa gadon mu galibin mu ba ma kaɗewa, saboda muna da mata masu yi, kuma muna ganin cewa dole ne sai sun yi wannan, ko ba ka ba ne ba? Galibin mutane akwai wanda tsuguno ma in ya shiga ya ban ɗaki ma sai dai ya ce a zo a kora ruwa. Kai, Allahu akbar. Ha malam, akwai wanda suke ɗaukan masu aiki ma aikin da suke kenan. Shi in ya je ya tsuguno zai je kam ya yi wa kansa tsugunan, amma in ya gama akwai mai aiki. Ka duba wannan yahudanci aka rama Allah. Mai aiki shine zai zo, ko mai aiki za ta zo ta danna shi ba bai iya sa hannunsa akan abin ya danna ba ma, ba wai ya ɗiba a famfo ya watsa ba, a ya ɗan danna abin dannawa, ya danna abin dannawan bai zai yi ba, sai dai mai aiki ya zo ya kora, a wanke, a fesa abin ƙanshi, ya gama. Nan gaba ma kwa rinka kira a muku tsarki, ina jin saboda gata. Ko da yake duk yanzu an samu injin da yake wannan duka. Akwai inda za ka shiga jacuzzi yake cewa ko wace ce, in ka shiga sai ka shiga kawai ka tsaya. Akwai wanda zai goge ka, akwai wanda zai wanke ka, akwai wanda zai zuba maka sabulu, eh, akwai wanda zai maka komai. Amma dai ƙarya ne, duk wankan da mutum ba shi yayi da kansa wallahi shirme ne. A magana ta gaskiya, kar ma mu ɓata kanmu lokaci. Wanka ka saba kanka ka wanke kanka shine wanka na ƙwarai. Amma nan na ƙarafunan bature da robobin banza shirme ne wallahi. Ka je ka fito da dauɗa a jikinka kana ganin ka abin nan. So annabi yana yi da kanshi. To jama'a ba ma da kanshi ba, ba yana taya iyalinsa ba. Ayyukan gida na Aisha ta gaya mana, ta ce kana fi mihnati ahlihi, tankaɗe ne, hura wuta ne, gyara abinci ne, karkaɗe karkaɗe ne a gidansa, an gan shi shi ake harkoki. Duka wannan yana nuna mana yana da sauƙin hali kurum, kuma ya fi sauƙi kan mutum ya kuntata kansa a gidan shi wallahi. Kullum kana ɗaka ka ce wata budurwa ka fito a yi abubuwa da kai. Wato humum, damuwa na duniya ɗin nan, wato matsaloli na rayuwa da damuwa, kun san muna da damuwa. To alaƙar ka, zamantakewa ka da iyalinka zai ɗan sauƙaƙa maka wani abu. Ka fito ka sake a yi wasa da dariya, yara su zo a yi kaza, ka zauna cikin iyalanka. Amma ka mai da kanka dodo, kullum ana tsoron ka, sai a ce yana nan ba, yana nan bai tafi ba. In ka ga an tafi shikenan. Wani yaro wai babansa ya tafi, ya ce ka baba wallahi lokacin da ka tafi muka ji daɗi. Eh, sai uban ya ce to da na dawo fa, sai ce sai muka ƙara jin daɗi. Wato bai da hali mai kyau kenan. To Allah ya sauwaƙe. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 19 ga watan 4 shekara ta 1437 hijira na Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 29 ga watan 1 shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 51 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmizi, wanda yau za mu ɗora a kan babi na 48, babu ma ja'a fi khuluqi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ake nufi da ɗabi'u shine abin da mutum zai sifantu da shi na haƙuri da karamci da kunya da kuma kyakkyawar mu'amala da gaskiya a magana da sakin fuska da kyautatawa iyali da abokanan zama. Su ne waɗannan wanda za mu tattauna wanda suka shafi Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ɗabi'a ko ita ɗabi'a ko hali ya kasu kashi biyu: akwai kyakkyawan hali, akwai mummunan hali. To shi manzo Allah bai da wannan na biyun, gaba ɗayan halin Annabi kyawawa ne. Amma ni da kai a iya samun mu da kyakkyawan hali da kuma wani ɓangare na mummunan hali. Allah gyara mana. Shi yasa kullum muke ƙoƙari mu karanta shari'a, mu karanta nassoshi don mu gyara halinmu da kuma ɗabi'unmu. Alkhuluqul hasan shine at-tahalli bil fada'il, yin kwalliya da wato falala. Mutum ya zama yana da ɗabi'a ta ƙwarai, ya lazimci wannan ɗabi'a ɗin. Mutum ya danne zuciyarsa akan soye-soyen ra'ayinta, ya nesantar da zuciyarsa daga abubuwa na ƙasƙanci da ƙasƙantar da wani, sannan kuma ya nisanci dukkan wani ɗabi'a wanda ake ba a san shi. Halin Annabi shine akmalul khuluq, wanda Allah shine wato mai cikakken hali na ƙwarai, kamar yadda Ƙur'ani ya yabe shi ce: nun wal qalam yawma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah da kansa ya ce lallai kai wallahi kana kan kyakkyawan hali, wallahi kana kan kyakkyawar tada da kyakkyawar tabi'a. So Annabi yana da ahsanul khuluq wa atyabul khuluq wa akmalul khuluq alaihi salatu wassalam. Wani zai ce to me halin Annabi? Halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ta cikin Bukhari, an tambayi na Aisha ta ce wa kana khuluquhu alquran. Halin manzon Allah gaba ɗaya shine alqur'ani. Wannan Qur'ani izu 60 da muke karantawa photocopy ne na halin manzon Allah. Duk abin da Allah ya magana na kyakkyawar ɗabi'a, to manzon Allah yana da shi sallallahu alaihi wa sallam. Duk ladabi, duk kyautatawa, duk farantawa, duk wata falala, to Annabi ya sifanta da ita. Sannan duk wata ɗabi'a kuma mara kyau da Ƙur'ani ya hani, to manzo Allah ya nisance ta. Hadisai masu yawa sun zo da suke kwaɗaitarwa, kamar yadda shi Annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam akan sifantuwa da halaye na ƙwarai da kiran mutane akan hali na ƙwarai. Hadisai sun yi bayani akan kyawawan ɗabi'u, falalarsu da ladansu. Shi yasa yau insha Allah ta'ala za mu karanta waɗannan, wato wani ɓangare daga cikin waɗannan hadisai. An samu a riwayoyi da yawa Manzo Allah yana faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga wannan yana nuna mana kyakkyawar ɗabi'a a harshe. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi magana mai kyau ko ya shiru, ya faɗi alheri ko ya shiru. Kaga wannan ana mana tarbiyyar harshe kenan. Kenan kyawawan ɗabi'un ana samun su har a harshe. Shi yasa ya ce wa Ma'azu, kuffa alaika hadha, ka kame wannan harshen, wannan wanda Allah ya masa wani irin halitta, tsoka ce ba ta da ƙashi, amma haɗarinta ta fi ƙashi. Haɗarin harshe ya fi ƙashi. Shi yasa da aka zo yi sa aka yi shi a ciki, a cikin kuma aka sa masa wasu wato turaku, su ne haƙware da suka rufe shi. Bayan haƙwaren aka da sa laɓɓa guda biyu da suke rufe shi. Annabi ya ce wannan harshen guda ɗaya ba abin da yake kifa mutane yake sa su a jahannama da wuri irin shi. An ƙaramar gaba ce bata kai ta kawo ba. Ita ce in babu ita ba mutum. Yanzu yanzu sai ta kai ka jahannama. Shi sa annabi ya ce mutum ya kiyaye ta. A wani hadisin, wannan wasu hadisai ne waɗanda suke magana generally a dunkule suke magana akan kyawawan ɗabi'u. A wata riwayar manzo ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana cikin kyawun ɗabi'a da kyawun musuluncin mutum to ya bar abin da bai shafe shi ba. Hadisin Tirmidhi. Duk abin da bai shafe ka ba yana cikin kyakkyawan hali ya ɗan uwana. Duk abin da ba a sa ka a ciki ba to ka nisance shi. Min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. Ba su saka a cikin lissafi ba, kar ka shiga, ka wuce ka tafiya ka. Ba a saka a cikin zance ba, wuf kar ka miƙo bakin ka sa. Duk wanda bai saka a cikin mu'amalarsa ba a rayuwa, kai nesa da shi, saboda kar ka wulaƙanta. Idan ka zo ka shiga zai ce, mala ai ni ba na harka da kai, na taɓa saka a cikin sha'ani na, dan me za ka samun baki? Bai saka a cikin harkar iyalin shi ba, babu ruwanka. Bai saka a cikin harkar mu'amalarsa ba, babu ruwanka. Amma abu mamaki za ga mutane, ka duba tarbiyyar mu, mutane uku huɗu za su haɗu a wuri, ko a masallaci ko a kasuwa ko a dandali, suna magana. Wani yana can gefe yana zaune, ba a fasa da shi ba, sai ga yana shi ma yana jeho magana a ciki, ce ai kaza kaza ne ma, to wai saka. Ko ga mutum wasu sun zauna, mutum uku ga suna zaune suna labari, ina zaune a nan amma na kura musu ido, ina kallon kuma ina bibiyar abin da suke faɗa. Haram ne wannan, musulunci ya hana tasammu, wani yana yin magana a gefe kana sauraron sa, haram ne. Ku fahimci wannan da kyau. Ko da a masallaci ne kuwa, za ga mutane biyu uku sun ware suna tattaunawa. Tunda suka ware suna tattaunawa, to ya nuna cewa magana ba sa so wani ya ji ta. Dan da suna son wani ya ji ta da sun gayyato mutane. To kai a cikin tarbiyya da hali na ƙwarai, to sai ka kau da kai, ka shagaltu da wani abu da ya shafe ka. Amma wani zai zo ya zauna ana zance yana kula, ko da baya jiyowa yana kallon bakin mai maganar me yake faɗa. Har ma idan an yi abun dariya kaga shi ma ya dariya, ko an yi abun nan kaga ya nuna damuwarsa shi ma. Jama'a wannan yana cikin tarbiyya da ya kamata mu kula da ita. Yanzu halinmu ya kai ga ɗan uwanka yana kusa da kai yana waya. Akwai wayoyin da za ga suna da ɗan volume da yawa, ko mutum ya kuskure ya sa handsfree bai sani ba, wai mutum yana kusa da shi sai ga yana ƙoƙarin ya ji me ake faɗa. Ina ruwanka? Ban sani ko ana fahimta na? Kana waya wani lokacin dole sai ka ɗan danna volume ɗin ka rage, saboda maƙocinka ko wanda yake tare da kai to sai ya saci me kake faɗa. Sai ka daina ce ai ranar ai ina jin sa a waya, ina jiyowa bai san ina jin sa ba, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza. To wannan abun da kai sunansa haramun, satar zance. Daidai kake da wanda kuke fako wani yana magana a ɓuya a saurare shi. A kiyaye wannan, dai yana cikin kyawawan ɗabi'u da annabi ya nuna mana. Sifantuwa da ɗabi'a ta ƙwarai shine ka nisanci wannan. Daidai yake da duba tsiraicin mutum. Mutum ya yi ƙoƙari ya lulluɓe jikinsa, amma kana ƙoƙarin sai ka gano tsiraicin shi.
Haram. To mu kula da wannan. Akwai wani hadisin da manzo Allah shi ma ya gaya mana, wani hadisai ne wanda suke a dunkule suna nuna mana kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi, hadisin Abu Huraira, riwayar Bukhari, wani ya zo ya ce ya Annabi alaihi salatu wasalam, kai mun wasiya. Kalmar da Annabi ya ce mai la taghdab, ka kai fushi. Kenan yana cikin kyawawan ɗabi'a kar ka zama mai fushi, mai yawan fushi. To amma kuma ku gane guda, sifantuwa da mutum kwata-kwata baya fushi, to shi kuma illa ce. Akwai wurin da ake da buƙatar kai fushi don ka samar da gyara. Misali, an keta dokar Allah amma baka fushi. Kai tunda baka fushi, wani aib alaik. Iyalinka sun yi rashin gaskiya ko 'ya'yanka sun yi rashin gaskiya, dan kai wai an ce mai hali mai kyau ne, wai baka fushi. Ya kamata kai fushi ka nuna musu ba daidai ba ne. An fahimce ni? Kenan rashin fushi din laisa ala itlaqihi. Hatta manzon Allah din yana fushi. Yayi fushi ya kaurace wa iyalinsa wata guda. Abinda ni da kai yanzu ba za mu iya yi ba. Wata guda cur ya ɗage musu kan batir. Baya kwana inda suke. Ya tsallake musu gaba ɗaya. Suka zauna jiransa wata guda cur. Kaga fushi yayi ko ba ka ba ne ba? Idan aka keta dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin fushi. Wani ya zo ya ce wata ran Annabi ya yi rabo, sai wani ya kewaya a gefe, ana cewa Zul Khuwaisira, ce wannan rabon da aka yi ba Allah a ciki, ba ya adalci ba. Manzo Allah da ya ji wannan magana yayi fushi, ya zo yake huɗu ba ce man ya adil idan lam adil, waye zai adalci idan ni ban yi adalci ba? Ya ce wannan a tsatsonsa sai an samu ma 'yan wutar jahannama. Ashe yana yin fushi. So la taghdab, kada a yi fushi ba ana nufin ala itlaqihi ba. Kada ka yi fushi a wurin da bai kamata ka yi fushi ba. Na biyu, kada ka sifantu da sifa dawwamammiya, kai kullum mai fushi ne. Abus, rajul abus, kullum fuskar ka a turbine take, ba walwala ba ni'ima. Kakkai wannan. Manzo Allah ya nuna mana cikin halaye na ƙwarai, hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai har ya soma kansa abin da sai ya soma dan uwan shi abin da yake soma kanshi. Kaga wannan kyakkyawan mu'amala, ɗabi'a kenan. Abokin zamanka, maƙocinka, matarka, 'ya'yanka, abokananka, danginka, 'yan uwanka musulmi a dunkule, su fahimci cewa kana musu sha'awar alheri a gare su. Wannan hali ne mai kyau. Kada ka bari ka sifantu da cewa mutane suna cewa ai wani ɗan baƙin ciki ne, ai wani duk lokacin da wani ya samu alheri yana cikin baƙin ciki. To kaka sifantu da wannan sifar. A'a, mutum ya fahimci cewa ko da alheri ka samu, kai ma kana fatan Allah ya bashi. Wani ya zo ka gina gida, ana maka murna, Alhaji Allah sa albarka, Allah sa alheri, suka ce ka amin. Duk wanda bai ba Allah bai bashi ba, Allah ya bashi. Ka sai abin hawa, ana ta maka murna, wani an samu mota, Allah sa albarka, suka ce amin, kai ma wani Allah ya baka naka. Ka sai mashin, wani ya zo yana ma murna, wani kai ma Allah ya baka. Kaga wannan ka kore dukkan wata hasada. Amma ana Allah ya maka, Allah ya maka na amin amin, to shi dan uwanka fa kai masa addu'a. Haka kuma a cikin sujjada ka rinka faɗa, ya Ubangiji, duk wani musulmi da yake cikin wani yanayi na kunci, Allah ka yalwata masa kamar yadda ka yalwata mana. Ya Allah ka yalwata wa ƴan uwanmu, ya Allah ka yalwata wa maƙotanmu, ya Allah yadda ka yi mun ni'imar abinci a gidana, ya Allah duk wanda ba shi da shi Allah ka ba shi. Kaga in kana wannan addu'ar, to kana yaƙar hassada ne gaba ɗaya a zuciyarka. Ya Allah, duk wanda yake cikin wani yanayi bai da abun hawa, Allah ka hore masa abun hawa. Kaga kayi magana a dunkule kuma kayi magana gamammiyar magana, kowa ka masa addu'a. Amma kai ka samu, wani ya samu, sai ka ji bacin rai, o akwai damuwa. Ka gina gida, ka yi kaza, ka yi kaza, sai aka baka labari ai wani shi ma ya mallaki nasa ya gina, sai ana faɗa sai ka ji gabanka ya faɗi, to kana da damuwa. Ai wani ya je ya buɗe shago, kai ma kana da shago, wani shi ma ya buɗe shago, ya yi kaza, ya kaza, kawai sai ka ji da ba haka aka yi ba, to kana da matsala.
Kana da matsala, kana da ciwon hassada a cikin zuciyarka. So jama'a, mu so ƴan uwanmu wato abinda muka so ma kanmu, kuma mu yi wa kanmu fatan alkhairi da iyalanmu da ƴan uwanmu gaba ɗaya. Qala haddathana Abbas bin Muhammad ad-Duri, qala haddathana Abdullah bin Yazid al-Muqri, qala haddathana Lays bin Sa'd, qala haddathani Abu Uthman al-Walid bin Abi al-Walid an Sulaiman ibn Kharija an Kharija bin Zaid bin Thabit قال دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا له حدثنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ماذا أحدثكم؟ كنت جاره، فكان إذا نزل عليه الوحي بعث إلي فكتبته له، فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الآخرة ذكرها معنا، وإذا ذكرنا الطعام ذكره معنا، فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin yake cewa daga riwayar wane ne? Daga Kharija ibn Zaid ibn Thabit yake ba mu labari, ya ce dakhala nafarun ala Zaid bin Thabit. Wato shi wannan Kharijata ɗa ne ga Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit yana cikin sakatarorin manzon Allah masu rubuta wahayi. Wannan Qur'an da muke karanta rubutun su Zaid bin Thabit su ne suka haɗa Qur'ani suka rubuta shi. To wasu mutane sun shiga wajensa sai suka ce da shi hadithna a haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka zantar da mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu wasu maganganu da ka jiyo daga annabi a matsayinka na sahabin annabi da ka rayu da shi. Yan uwana, wannan yana nuna mana kwaɗayin magabatanmu akan su rinka sauraron magana annabi, suna so su ji hadisi. Ba irin ka ba kai kullum baka da lokacin da zaka saurari hadisan annabi, baka da shi. Ko a masallacinku ana fara nasiha sai kaga ka tashi ka miƙe, baka iya zama. Alama ta nifaƙa kenan. Duk wanda ya zama yana da irin wannan sifar dawwamammiya, ya zama mutum baya son jin wa'azi, baya son sauraron maganganun annabi, to akwai haɗari. Wannan ya nuna mana hirsu salaf ala sima'i kalami rasulillah. Magabata suna kwaɗayin a ta karantar da su hadisan annabi. Ka zauna kawai a karamar kallahu a karanta ma a ce annabi ya ce kaza, wannan ai riba ce ai. Saboda in dai magana annabi ce to shiriya ce a gare ka. Ake zama a banza ma a ji rediyo awa 2. Akwai wanda baya fashin sauraron labari, BBC America, inda akwai India ma, har India ma yana jinta, baya fashi. Labaran nan da ake na bayan magariba ko bayan isha'i na gidan rediyo kaza yana da timetable, baya fashi. Amma wallahi akramakallahu ba shi da lokacin da yake zama ya ji hadisin annabi ƙwaya 2 a rana. Anya ba kai wa kanka asara ba akramakallahu? Ba shi da lokacin da ya ware minti 10 da zai saurari ƙur'ani da Allah ya ce a saurara. Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bai da wannan lokacin, amma yana lokacin America, in ya gama ya shiga BBC, daga BBC ya tafi Jamus, daga Jamus ya tsallaka wane ne, haka dai. Akwai wanda kullum da rediyonsa a hannunsa. Mu yi wa kanmu hisabi kafin ranar da Allah zai tsaye da mu ya mana hisabi. In dai manzon Allah yana da matsayi a idanmu, in dai manzon Allah yana da kima a zukatanmu, to ya kamata mu ware wani lokaci da za mu rinka sauraron maganganun shi. Kurin a rinka karantar da mu hadisai mu rinka ji. To kaga su zuwa suke yi da Allah ba mu hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana sha'awar sauraron maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ah to ma za mu hadithukum, me zan zantar da ku? Yace ai ni ban haddace wasu abubuwa da yawa daga maganganun annabi ba akan halayensa da abin ɗinsa, sai dai kawai ina so in gaya muku kuntu jarahu, ni makocinsa ne. Zaid bin Thabit ya ce shi makocin annabi ne, gidan shi yana kusa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna makoci ya kamata yana da masaniya akan makocinsa. Idan ana neman labari na wani, to ya kamata a tambayi makocinsa. In yana da kirki Za a iya samun wani labari akan maƙocinsa. Babban maƙoci kuma mata. Ya ƙwarai kuwa, ita ce babbar maƙociya. Wannan kam ita ce za ta karanta ka dalla-dalla komai naka, sai kuma 'ya'yanka, sai kuma wanda suke cikin gidanka. Ya ce fa kana idza nazala alaihi alwahyu ba'atha ilayya fa katabtuhu. Ya ce ɗabi'ar manzon Allah idan wahayi ya sauka gare sallallahu alaihi wasallam sai ya aiko min, sai in zo in rubuta. To kaga shine fa katabtuhu lahu, malu shahid kenan. Ma'ana shi marubucin wahayi ne, katibul wahayi ne. Idan an tambaye ka suwa masu rubuta wahayi, akwai Zaid bin Thabit, saboda tsabar kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna idza zakarna ad-dunya zakarha ma'ana. Yace wani lokacin idan mun zo muna ambatan duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci duniyar tare da mu, amma yana mana bayanin muhimmancin gudunta. Muna maganar duniya tare da shi, za a tattauna, sai ce kuma amma ku guje ta, ku guje ta, kada ku shagaltu da ita. Kuma yana nuna musu cewa duniya ba ta kai fuffuken sauro ba matsayi a wajen Allah gaba ɗayanta. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya ta kai fuffuken sauro a wajen Allah, to da bai shayar da kafiri ɗaya makwarwar ruwa ɗaya ba. Ya ce duk kafiri da arni, inda Allah ya damu da duniya wata aba ce, to ɗigon ruwa ɗaya, makwarwa ɗaya ba zai ba wa kafiri ba, sai ya hana shi. To amma saboda Allah bai damu da duniyar ba, sai ya ba wa maƙiyinsa ma duniyar. Kai ne ka ɗauke ta wata aba ce, to shi bai damu da ita ba, maƙiyinsa ma sai ibata ibashi. Ba ga sunan kafiran ba, maƙiya Allah masu faɗa da Allah, kuma Allah ya hore musu duniyar. Ka ji inda Allah ya hore musu duniya suke rayuwa malam. Duk wani abu na jin daɗi Allah ya ba su shi, ba su da damuwa, an ba su, an tara musu ita. Su suke kera ma duniyar. Duk wani abu na kayan jin daɗi, abin hawa ne, jirage ne, gidaje ne, luxury na rayuwa, abin zama ne, menene, duk ba daga wurinsu muke gani ba. Sai mu gani mu ɗan kwafa, mu ɗan yi sallah, mu yi nafila, kuma mu ɗan ɗauki wancan ɗin mu daɗa abin nan. Amma daga can yake zuwa. Amma su kuma suka fi kowa faɗa da musulunci, faɗa da addini, ba su yarda da shi ba. So kar ku ɗauka duniya wata aba ce da take da muhimmanci a wajen Allah. To shi yasa manzo Allah yake tattaunawa tare da su kuma ya tsoratar da su. Wa idza dhakarna al-akhirata dhakarha ma'ana. Idan mun ambaci lahira, annabi yana ambatanta tare da mu, ma'ana yana nuna mana mun shauki zuwa gare ta, yana kwadaitar da su ku sha'awar lahira. To kaga mu yanzu a karam kalla lahiran nan magana ta Allah ba ma santa, maganan mutuwa dai, maganan lahira ba a santa, sai dai a haƙuri a dole a ji ta. Yawwa, ya samu da Allah ya ce wasu ga sunan ana kiransu a lahira, wato kamar ana jin su sarƙa ne. Wani kwata-kwata kana fara maganar lahira sai ya fita daga hayyacinsa, saboda ka taɓo masa inda baya so. Ya san yana da ɓarnar da in ya kuɓuta ko in ta kuskure masa ya faɗa, to lahira ba za ta masa kyau ba. To amma manzo Allah yana gaya musu cewa gidan zama fa na haƙiƙa fa shine lahiran nan. Wannan yanzu duk wannan zaman da muke, ka san mafarki ko? Wannan zaman duniya wallahi sun san mafarki. Za mu zo mu waye gari lokacin da ba ko ɗaya a cikinmu, da ni da ku ɗin nan gaba ɗaya. Wasu jama'a ce da mu tuntunin mun gama. Allahumma khtim lana bi khair. Kuma yana musu maganar lahira, nuna musu irin ladan da za a samu da kuma uƙubar da za a yi masu sabawa. Wa idza dhakarna ta'ama dhakarahu ma'ana. Idan mun zo ambatan abinci, to annabi yana mana, muna tattaunawa akan abinci tare da shi, yana mana bayanin ladabban cin abinci da fa'idar abinci a jikin mutum, da kuma wasu abinci irin abin da suka keɓanta da shi ana son ɗan adam ya rinka amfani da shi. Duk akwai wannan a hadisai masu yawa. Ya ce fa kullu hadha uhaddithukum an rasulillah. Duk wannan kun ga ina zanta muku ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi ne wasi'i, babi ne mai yalwa mai faɗi, kuma yana da girman gaske ƙwarai da gaske. To wannan hadisin akwai al-Walid ibn al-Walid ibn Abi al-Walid. Malaman hadisi suna cewa yana da rauni.
Akwai Sulaiman ibn Kharija ɗin nan, shi ma mutum ne majhuli, shi yasa wasu malaman suka raunana shi. قال حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن زياد ابن أبي زياد عن محمد بن كعب القرظي عن عمرو بن العاص قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم، فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خير أو أبي بكر أو أبو بكر؟ قال أبو بكر. فقلت يا رسول الله أنا خير أو عمر؟ فقال عمر. فقلت يا رسول الله أنا خير أو عثمان؟ قال عثمان. فلما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فصدقني، فلوددت أني لم أكن سألته. Shi kuma wannan riwaya ne daga Amr bin al-As. Shi ma yana gaya mana hali irin na annabi. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam annabi yana zaune da kai, mu'amalar da zai maka sai kaga kamar kai kafi kowa. Jama'a, mu ɗauki wannan siyasar, tana da kyau. Ya zama duk wanda kake tare da shi, saboda tsabar kyautatawa da kake masa, zai ga kamar ai shine mutumin da ya fi kowa muhimmanci a wajenka. Ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan. Wannan zaburarwa ne akan kyautatawa mutane. Annabi idan ya zo yana kyautatawa mutane, sai mutane su ɗauka cewa su sun fi su Abubakar da Umar ma, saboda tsabar mu'amala mai kyau. Shi Amr bin al-As yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam yuqbil bi wajhihi wa hadithihi ala asharri al-qaumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana fuskantar da fuskarsa da kuma zancensa ga mutumin da ya fi kowa ma sharri, mugun mutum mafi sharri. Manzo Allah sai ya sake masa fuska, ya yi masa maganan da zai jawo hankalinsa, shine ya ta'allafuhum bidhalika. Kamar misali, idan mutum mugun mutum mara kirki ya zo wajen annabi, majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an san shi yana da mummunar mu'amala, to amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake masa fuska, ya karɓe shi tunda ya zo wajensa, kuma ya masa al-mu'asharatu tayyiba, zamantakewa ta ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci shi yana kallon sa. Sannan kuma idan ya zo magana, duk da cewa wannan mutumin masharrancin mutum ne, sai annabi ya fuskance shi yana masa magana directly. Shi wancan mutumi ɗin zai ɗauka saboda shi ba mutumin kirki ba ne, bayi da matsayin da annabi zai iya fuskantarsa ma ya kalle shi ya magana. Amma sai ya zo wurin manzo Allah sai sha mamaki, annabi ɗin sai ya fuskance shi kuma ya masa magana. Wannan yana nuna mana kyakkyawan hali na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya zo irin wannan misali, ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana ganin sa an san mugun mutum ne, masharanci ne. Amma da ya zo annabi ya fuskanci shi, ya sake mai fuska, ya gajiya, ya al'amura, lafiya, to sannu, madalla. Alƙalli annabi yana mai siyasar ya ga kyawawan ɗabi'un annabi ɗin dan ya zo ya musulunta ko ya gyara halin shi, ya yi koyi, ya takhallaq bi akhlaqil Mustafa, ya yi koyi da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma bayan ya tafi ya ce yana daga cikin mafiya sharrin mutane wanda ake jin tsoronsa, ake karewa fitinarsa da kyakkyawan mu'amala gare shi. Sai aka ce malamai suka koya mana siyasa, ashe ko mutumin banza ne in ya zo ya haɗu da kai, to ku rabu da shi lafiya. Gashi nan kashe mutane yake, gashi nan azzalumin mutum ne, gashi nan masharrancin mutum ne. In dai har ya zo wajenka, to sake masa fuska, ku yi ku gaisa faran faran lami lafiya, Allah ya raba ka da shi. Wataƙila wannan mu'amalar da zaka masa zai ce, a ashe wani yana so na duk da halina mara kyau ɗin nan, ashe ina da waɗanda suke so na duk da halina mara kyau ɗin nan. Wataƙila wannan ya sa ya yi tunani ya ce bari ya zo gyara wannan ainihin wato hali. Amma ba a kuma sauka daga ƙa'ida ta shari'a ko dokar Allah don neman faranta wani a saba Allah. Ko mutum yana barna ana kallonsa a zuba masa ido a ƙyale shi. A yi dai siyasar da za a rabu da shi lafiya, Kuma a faɗakar. Ya ce manzon Allah kana yuqbilu bi wajhihi wa hadithihi alayya, yana fusko ni kaina, Amr bin al-As kenan, ya ce ni kaina annabi yana yin fuskanto min fuskarsa da zancensa gare ni har sai da na zaci cewa ni na fi kowa ma. Ya ce ni da muka zo muna magana sai nake ganin wato irin yadda yake sake min fuska in mun zo zance ya rinka hira da ni muna magana, wato sai na ɗauka ma ni na fi kowa ma a cikin sahabbai. To ka san halin mutane, ya kasa haƙuri sai da ya tambaya don ya gwada nauyinsa a wajen annabi. Faƙultu ya Rasulallah ana khairun aw Abubakar? Sai ya ce ya manzo Allah ya yaya, shin ni kan ni ne na fi alheri ko sai na Abubakar? Saboda tsabar mu'amalar da ya ga annabi ya masa, kuma ya gwada cewa to ko ya fi Abubakar ɗin ne. Ƙala Abubakar, sai annabi ya ce Abubakar ya fi ka alheri. Allahu akbar. Ka gani, to kaga shine ashe zaka faɗi gaskiya kenan, kaga ba ƙarya. Dan na sake ma fuska na yi kaza na yi kaza da kai ba nuna cewa ka fi Abubakar. Ka ɗauka ka ƙara gaba. Ya ce Abubakar. Wannan yana nuna mana falalan sayyidina Abubakar. Kuma lallai duk mu'amalar da Abdullahi manzala ya Amr dan As, to fa gaskiya baya nuna cewa ya fi waɗannan sabon. Ya shiru sai ya daɗa tambaya ce ya Rasulullah ana khairun aw Umar? To bari ya ɗan gangaro, ni ne na fi alheri ko Umar? To ina so ku lura da wani abu guda a nan gurin. Sai annabi ya ce a'a Umar. Ya da sauke shi nuna Umar ya fi ka. To ina so ku lura da wani abu, ashe hatta su sahabbai sun san lamba ɗaya a cikin sahabbai waye, kuma hatta su sahabbai sun san bayan Abubakar wa yake biyo masa? Umar. Tunda kaga da Aliyu shi yafi, da na farko cewa zai ana khairun au Ali, amma su kansu sun san Abubakar ya fi Aliyu, kuma Umar ya fi Aliyu, kuma Usman ya fi Aliyu, amma dukan suna da falala. Dan an ce wani ya fi ka falala, wannan ba yana nuna kai an ƙwace maka falalar baka da ita ba. To abin da yin Shi'a suke ƙoƙarin su karya zukatan mutane su hana su fahimta kenan. Wa qultu ya Rasulullah to ana khairun aw Usman? Yace ya manzo Allah ana khairun aw Usman, ni na fi alheri ko Usman? Manzo Allah ya ce Usman. To yayi duk tambayoyin nasa. To daga nan fa sai ya shiru. Yace falamma sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sadaqani, yayin da na tambayi manzo Allah ya gaskata ni. Wala wadittu anni lam akun sa'altu, wallahi da na tambayi annabi ya gaya mun gaskiyar lamari, sai da na ji cewa ni da ma ban yi tambayoyin nan ba, dan in zauna kawai a raina in ji kawai kamar ma da na fi Abubakar ɗin. To ya ji tsoron kai ya je ta lissafo duk mutanen ma gaba ɗaya a ce da sun fi shi. A riwayar Abdullahi dan Umar cikin Bukhari yana cewa kuna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin nabi, muna fifita tsakanin mutane a zamanin annabi, annabi yana raye sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce Abubakar ya fi wani, mu ce Umar ya fi wani, Usman ya fi wani. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa, kuma annabi yana ji kuma baya musantawa. To kaga wannan yana nuna mana cewa lallai sahabban nan suna da fifiko a tsakaninsu ba kansu ɗaya ba. To kuma ya kamata ku fahimta ya ku ƴan uwana, duk yadda muke rayuwa a duniyar nan ko a wuri, kar mu ɗauka kanmu ɗaya. Dole akwai manya, ba a rayuwa babu manya. Dole a gidanku akwai manya, dole a kasuwarku akwai manya, dole a unguwarku akwai manya, dole a masallacinku akwai manya. Duk zamantakewa da ake haɗuwa to a rinƙa girmama na gaba, a rinƙa girmama na gaba. Wani abu mamaki da ya bani sha'awa kwanan nan, na je wani wuri ana alwala, ana alwala haka, mutane ne da yawa. Sai wani mutum babban ɗan kasuwa ne haka, to akwai wani profesa a wurin, ya zo yana zaune mai kamewa, mutum mai mutunci da sauransu. Sai shi wannan shi babban mutumin sai ya ɗauko buta da ruwa sai ya miƙa wannan profesa. Sai profesa ce a ka je kai, ka je don Allah kai. Shi yana girmama shi, shi babban ɗan kasuwa, babban mutum ne fa, yana girmama shi wannan profesa saboda ilimin da yake da shi. Shi kuma shi ma profesan yana girmama shi. Sai ya wuce haba, ya ce ai ko a gidan giya akwai babba wallahi.
In ji shi ɗan kasuwa, ko a gidan giya akwai babba. Ka gane maganar? Ko a gidan giya akwai babba. 'Yan giya ma sun san akwai babba a cikinsu. So iya rashin sani ya kamata ne mutane suna zaune a wurin addini ba su gane cewa wani babban su ne su girmama shi, su mutunta shi, ko ba su gane waɗannan dattawan su ne su tsare darajarsu da kimarsu. Duk wurin da aka samu ba a ganin girman na gaba, to wannan wurin bai albarka. Kuma ko da a ido ana ganin akwai albarka, to sai an samu wata matsala. So wajibi ne mu tsare wannan a gida, mu koya wa 'ya'yanmu su san girmanmu, su san girman iyayensu, su san girman yayyensu. To daga gida muke barin matsala. Kana da 'ya'ya biyar, shida, akwai babban ɗanka, amma baka taɓa zuwa kai faɗa wa ƙananan ƙannen shi cewa su girmama shi ba, saboda wataƙila za ka mutu ka bar masa gidan, shi zai riƙe gidan. Sai suke ɗauka tunda duk 'ya'yanka ne, ai kansu ɗaya ne. Kaga ƙaramin yaro yana zagin yayansa a gaban uban, sai i zage shi. Ko kaga ƙaramar yarinya tana zagin yarta a gaban uwarta. Ko ka gani 'ya'yanka suna ganin ƙaninka ko yayanka ya zo gidan, suna bangaje suna wucewa, ko su wuce ya wuce, ba za su kula shi ba, ba za su gaishe shi ba. Kuma kana kallo ba za ka iya magana ba. To matarka ma kuna tare da kai ba ta gaishe ka. Da Allah ma ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ka mai da ita abokiyarka, ta zama sa'arka. Sa'a dan kuna tare shikenan babu ganin girman mutum? Dan an yi aure shikenan ba a ganin girma? A'a, dole ne ki girmama mijinki, tunda Qur'ani ya ce ki girmama shi, shine shugabanki. Haka Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha wa mu'addibuha idza awajat. Mijinki shine shugaba, shine jagoranki, shine mai ladabtar da ke yayin da kika kauce. Haka Ibn Kasir ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Amma yanzu saboda rashin mu'amala mai kyau, rashin tarbiyya, yanzu yanzu matarka za ta zauna ta yanka ma bakar magana. Yanzu yanzu nan ba abin da ya dame ta. Kuma daga baya sai a ce to Alhaji ka je ka bata haƙuri. Eh to ya za ka yi? Dole ka je ka bata haƙuri saboda 'ya'ya. Ce ai saboda 'ya'ya a bata haƙuri, ba komai, a bata haƙuri. Ta yayyanke ka fa tsaf. Da muna ganin iyayenmu da kakanni muna yara, idan ka ga yadda mace wato a gida take mutunta mai gidanta, su kansu 'ya'yan gidan sun san cewa tana ganin darajar ubansu. Ba shi ne aka samu ba, ba wai ina goyon bayan cewa a yi haka ɗin ba, amma wallahi ruwan sha idan mace za ta ba wa mijinta sai ta durƙusa ta ba shi. Al'ada ce ake yi, duk da cewa shari'a bata ce in za ka ba mutum sai ka durƙusa ba, amma dai akwai nau'i na girmamawa ko yaya. Ku lura da matanmu na da iyaye, ruwa in za ta ba mai gidanta wallahi a durƙushe. Abinci idan ta zo za ta kawo masa sai ta durƙusa. Biro idan za ta bashi ba ta iya bashi biro a tsaye, biro yana tsaye, wallahi matarsa ce sai ta durƙusa tana ƙar za ta miƙa masa. Amma yanzu tunda an ce a wannan al'ada ne ba sai abin nan ba, to shikenan an zama ɗaya. An zama ɗaya. Ka dawo gida kana assalamu alaikum, an ji da Allah ka wuce mana me to. Habba habba. Ko kana mata magana ba za ta kula ka ba. Ka yi ta magana. Magana nake yi. Shiru. Baki ji ni ba ne? Ina zuwa. Sai ta ɗauki minti 15 ba ta zo ba. Saboda sun rena mazajen. Kuma a gidajensu ba a koya musu tarbiyyar su girma mazajen ba. Ku yi haƙuri fa. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri da kalmomin. Lamari ne na karatu na wa'azi in ya biyo a yi ƙoƙari don mu gyara. To in muka lalata tarbiyyar mutum a gidajenmu da sanin girma, ba na ganin girman yayana, ba na ganin girman babbana, ba na ganin girman abokin babana. Annabi fa cewa abokin babanka ma ka girmama shi. Abokin babanka ya samu matsayi da daraja don saboda babanka. To ya ka gani yanzu? Ku tsaya sosai ku lura ku gani. Akwai bambanci nesa ba kusa ba.
Mutum matarsa zo suna kai ɗanwa, kai har ka isa. Wallahi tallahi. Wata ta ɗauko jariri ta jefa masa a ƙofar gida a bakin gate. Jariri ma ta jefa masa, na bar gidan har abada, in ka isa ka je ka shayar da shi. Yana ki yi haƙuri don Allah ki riƙe yaran nan, ki haƙuri, ta jefa masa. To ya zai yi? Haka ya ɗebe ta, ya ɗebi ɗan ya zauna tukuna ya tunani ina ma zai kai yaron, ina ma zai kai shi. Ya laluma can wata tsohuwar yayarsa ba ta nan, ya laluma wancan ta mutu, dole haka ya bi ta. Idan Allah da annabi ki taimaka hajiya, ki haƙuri, ko ma me ma za a yi dai ki karɓi yaron nan. To shi irin tsohuwar da zai kai wa mata riƙe mai ɗin bai da ita, ga harkoki zai tafi. To za ka goya jariri ne ka tafi da shi kasuwa? Wani ma ka ce malam lafiya ka raba shi da uwarsa. To Allah ya sauwaƙe. Kai wannan lamari sai haƙuri, Allah ya mana afuwa. Eh, Allah ka raba mu da matsalar jariran nan. Eh, to wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da wannan ɗabi'a, hali na ƙwarai dan mai koyi. Yace qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Ja'far bin Sulaiman ad-Dubai an Thabit an Anas bin Malik qala khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Anas dan Malik ya ce na yi wa manzon Allah hidima shekara 10. Fama kaji shekara 10 yana yi wa annabi hidima, 10 years. Fama qala li uffin qattu, annabi bai taba ce mun dan me ba. Shine uff, dan me, saboda me, kash, kar ka sake, bai taba yi ba. Allahu akbar. Kalmar uff wato kalma ce a larabci da ake faɗa in mutum ya takaita bai yi abu daidai ba sai a yi mai magana. Bai taɓa yi ba. Shekara 10 nan bai taɓa ce mun uffin ba. Wa ma qala li shay'in sana'atuhu liman sana'atuhu, bai taɓa gaya mun wani abu da na aikata dan me yasa na aikata ba. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktuhu, bai taɓa gaya mun wani abu akan da na aikata ban yi shi ba dan me yasa ban yi ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam min ahsanin nasi khuluqan. Yace Anas ya ce kai manzo Allah yana cikin waɗanda suka fi kowa kyakkyawan hali da ɗabi'a ƙwarai kuwa. Wala masastu khazzan wala hariran wala shay'an kana alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala shamamtu miskan qattu wala itran kana atyaba min araqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Yace tunda nake ban taba shafan wato alkhaz. Alkhaz wani nau'i ne na sutura, nau'i ne na auduga, kaya. Khaz nau'i ne na kaya mai laushi wanda ake yinsa da hariri. Sannan ban taba shafan wani alhariri ba wanda yake da laushi sama da laushin tafin hannun annabi. Allah ya bashi hannunsa iya da laushi haka, in ka taba shi zaka san ka taba abu mai laushi. Wannan mu'jiza ce Allah ya bashi da halitta. Komi da ka sani in ka kwatanta shi da hannun annabi, to hannun annabi ya fi shi laushi. Ya ce ban taɓa sansanan miski turare ko itran, shi ma duk nau'i ne na turare, kana atyaba min araqin nabi, wanda ya fi gumin annabi kanshi ba. Haka shi Allah ya yi shi, gumin sauran mutane in ya bushe wari yake ko ya fidda wani sansani na daban, amma shi annabi guminsa ma ƙanshi ne da shi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan yana nuna mana lalle Allah ya girma annabi alaihi salatu wassalam. Sannan abin da za mu fuskanta a nan gurin, yanzu a zauna da shi shekara 10, kai yanzu kana ga shekara 10 Anas nan bai laifi ba. Shine wasu malamai suke cewa to a nan gurin kan waiwaye ba burgewa ne ba, ko dai Anas din ne yayi iya ƙoƙari shi ma bai yi laifin ba, ko dai annabi yana da kau da kai ne ba komai yake magana ba. To sai dai a ce annabi yana kau da kai don Anas ba masumi ba ne. Eh, zai iya kuskure, zai iya daidai. Lalle Anas ya cancanci a yabe shi don ya iya zama an shekara 10 annabi bai taɓa ce masa me akai kaza ba. Lalle ko manzo Allah ya ƙoƙari yana da kau da kai a matsayin Anas na ɗan adam zai iya yin kuskure, amma annabi yana kau da kai. Kenan yana nuna mana mai gida ba komai ne in an yi zai magana ba, akwai abin da dole kai haƙuri da shi ka kau da kai, kamala ce. Amma in magana ka ta yawa, magana ka ta yawa, faɗan ka yayi yawa, to faɗan zai zama ba da tasiri. Sai ka ji yara suna cewa ba faɗa ba ne, bari ya zo ya gama ya tafi. Iyakacin abin da za ka yi masa kenan faɗan ne.
Akwai wanda duka ma in ya riga ce ba duka ba ne, bulala 5 ce ko 10, ya zo ya kawai shi kenan, ya saba saboda ya san haddi kake masa. Amma akwai abin da zaka nuna a fuskar ka ne baka ji daɗi ba, to shikenan sai a ƙaurace wa wannan abin. So wannan yana nuna mana irin hatta zamantakewa ya ya kamata mu yi a gidajenmu da mu da iyalanmu. Saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan, akwai canjin lokaci yanzu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya rangwanta mana, Allah ya ba wa lafiya ga marasa lafiyar mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.